Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Iya Ruwa Hidda Kai, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne da muke kiran 'yan siyasa ko kuma wakilan 'yan takara domin ba su dama mu tattauna maudu'i wanda shahi turka-turka irin ta siyasa. Manufar wannan shirin shine mu hiddo da gaskiya ko kuma haƙiƙanin al'amura yadda suke, kuma mu hiddo da matsaya ta gidajen siyasa kala-kala waɗanda muke da su, ko kuma su ta 'yan siyasar tilo ko kuma kafatan. Muna karɓar bakuncin Alhaji Abubakar Sabi'u Tsafe, ko kuma Honorable Abubakar Sabi'u Tsafe, ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa da muke da su a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, kuma wanda ya zuwa yanzu da muke hira nan ba mu sani ba matsayin shi ta canza, shine sakataren ƙungiyar nan ta wake da shinkafa ta ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, wadda kwanan baya shugabanta na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, Shehu Allah Tsafe, ya zo nan ya yi ma al'umma bayani tiryan-tiryan akan dalilin hassasa ita wannan ƙungiyar da kuma tasirin da suke ganin ƙungiyar ta yi a wajen canza akala al'amurra a siyasa ta ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, musamman a cikin jam'iyyar APC. To yau kuma ga sakataren shi, ba mu sani ba kila maganganun da ke tahe da shi jaddadawa yake so ya yi, ko kuma kila akwai wani ci gaba da an ka samu wanda zai zo ya fuskanci al'umma ya gaya musu. Manufar dai wannan shirin shine mu ilmantar da mutane, mu faɗakar da su akan haƙiƙanin yadda al'amari yake. Honorable, mu ne maka barka da shigowa.
Masha Allah.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa.
Saratu Muhammad.
Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin tattaunawa. Bismillah.
Honorable, wai ina aka kwana game da tafiyar ku ta wake da shinkafa da ake a Tsafe?
To alhamdulillah, ai kin san kamar wancan lokacin mun zo a nan wurin domin jaddada mu mutane mai ita ƙungiyar ta wake da shinkafa take nufi. Inda wai zan ce muka kira ta da cewa cancanta. So bancin zuwa muka yi nazari, muna biye da ayyukan da muke aiwatarwa ga wannan ƙungiyar, sai muka fara fuskantar barazanar fitan mutane. Mutane na ta hita cikin ƙungiyar. Daga ƙarshe muka ƙara zaunawa muka hanga, sai muka gane cewa lallai dalilin da ya sa mutanen nan ke hita suna bisa daidai. Babu ba cancanta wannan ƙungiyar take nuhin abi ba, ƙungiya ce wadda aka ƙirƙira domin cin zarafin wasu, ko kuma in ce cin zarafin jam'iyyar APC.
To me yasa kace haka? Kuma kai a sakataren ta tun farko asalin an lulluɓe muku manufan ne sai daga baya ta bayyana, koko kila daga baya ko kuma bayan tahiya ta tahiya ne kila aka samu wasu waɗanda na isa ga ƙungiyar sun ka kawo wata talalabiya?
Eh, dama na gaya maka cewa da farko duk wanda aka gayyata a ƙungiya ana ce mashi ya zo za a bi cancanta. Za a bi cancanta domin a yi zaɓe wanda yake maslaha. To ka gani ga dokar jam'iyya sai muka hango cewa kowace jam'iyya ta gudanar da zaɓen fitar da gwani kayan ta ba da ɗan takara.
Haka.
Domin ba a takara in dai ba ka da abokin hamayya ba.
Ko ba ka da sai an yi affirmation.
To ko yawa sai an yi affirmation, jama'a a zo a yi kuwa a ce eh mun yadda mun yadda, a tabbatar da kai. So sauran jam'iyyu suna da ɓara gurbi. Ɓara gurbin da har ya yi ma na jam'iyyar APC. Amma ba su hito suka yi tawaye ba, suka nuna cewa ba su tare da jam'iyyar su, suka ci amanar jam'iyyar su. In ka haka ne mu me zai sa mu ci amanar jam'iyyar mu? To wannan dalilin wancan lokacin lallai mun yi abu bisa ga rashin lissafi. Domin ina tabbatar maka da cewa duk wanda ke kiran kanshi da ɗan wake da shinkafa kuma yana bugun gaba cewa shi ɗan APC ne, ba shi da lissafi.
Ba lissafi cikin tsari.
Babu lissafi cikin tsarin.
To amma yanzu in kai wannan magana za mu ce to kai kana cikin wanda suka rako shugaban ita ƙungiyar na Tsafe suka zo nan, kuma ka ji maganganun da ya yi. So ban sani ba yanzu kun samu bambancin ra'ayi da shi ne ko hatta da shi ya bata head?
A'a, shi yana nan yana tahiyar shi, amma ni da jama'ata na kwashe su, na kuma sanar masu da cewa officially na hita cikin wannan ƙungiyar, ni fata na ci gaban jam'iyyar APC.
To yanzu ka samu wanda na yadda sun ka bi ka?
Kwarai da gaske kau.
In kallo za ka ga ai ba ni kaɗai na zo nan ba, tare da 'yan rakiya na zo.
Na yadda.
Na zo da coordinator na ward ward waɗanda suka yadda suka bi ni.
So yanzu dai kuma ƙungiyar kusan tawaye kenan.
Gaskiyar magana, ƙungiyar yanzu da zan gwada maka, muna da turn out da muka samu na meeting ɗin da muka yi.
Na hitat.
Na a'a, na wannan satin.
Na'am.
Domin ni ina da plan na hita tun sati guda da ya wuce. Amma sai ni bar shi a ɓoye. Ina ta shawarwari, ina ta auna alƙalumma Na siyasa, ya abun zai kasance.
Na siyasa.
Sannan na yi shawarwari da mutane waɗanda suke gogaggi ne, suka san siyasa, suka san abun da ake ce ma siyasa, suka tabbatar man da cewa lallai wanda duk kaga yana cin amanar jam'iyyar shi, to lallai babu wata riba da zai samu a siyasance.
To yanzu idan za mu dawo ma da zargin da Balagago ya taɓa yi a nan ɗakin cewa su da daɗewa sun san shi wanda ka shugabantar ku kusan a ce manufa ce ta mai gidan shi ake so a jaddada siyasance a Tsafe, wanda kaji shi Shehu Aliyu nan ɗakin ya ƙaryata cewa shi ya sa kai ne wake da shinkafa, ba mai gidan shi ba Honorable Aliyu Abubakar MC ya sa shi. Shin daga baya wannan ikirarin da ya kun samu akasin haka ne koko?
So a gaskiyar magana, ba zan yi amfani da wata dama ba domin in yi ma wani sharri. Domin in babu rai ko ba akwai mutuwa, in ba duniya akwai kiyama.
Akwai mutu.
Tsakani da Allah ba zan iya cewa i ba. Saboda ni dai ba ni da alaƙa mai kyau tsakanina da shi Honorable Aliyu Abubakar MC.
Amma alaƙar siyasa.
Alaƙar siyasa ma babu.
Eh, shi in ka ce alaƙa dai mai kyau a ta siyasa.
Alaƙa ta siyasa babu. Saboda duk wanda ya sani ni matashi ne, babu wani matashi da Honorable Abubakar MC ya sha wahala shi ta ya zai bullo ma al'amarin shi irina a Tsafe local government.
A Tsafe. Kana ikirarin haka.
Ni ina ikirarin wannan.
Ya neme ka ne ka ƙi yadda.
Ba ya neme ni na ƙi yadda ba a siyasance, saboda ni Kabiru Manda shine mai gidana na siyasa.
Siyasance.
Na mashi PA shekara 8.
Ke?
Do gidansu guda a siyasance, amma sai kuma Allah ko in ce shaidan ya shiga tsakaninsu, babu alaka mai kyau tsakaninsu, wanda sanadiyar haka nan har a tam na kashe ni an yi.
A siyasance. Kai ɗin nan.
Filin taro ran da aka tabbatar da Aminu Mudi a matsayin kantoman karamar hukumar mulkin Tsafe, ko kuma in ce dan takarar ciyama, wannan ranai aka samu wani ɗan iska ya biyo ta bayana da adda ya sara mun kai. Har aka gama taro na yi wata ɗai, wanda daga ƙarshe har kotu mun zauna da shi.
Inna lillahi. Subhanallah.
To ka gani ba zan ce kuma to a'a, wanda gaban jama'a ya ce ku hitar da shi, wanda wannan kwaman ne ya ce a hitar da ni.
Kuma turo shi an kai. Shiwa. Shiwa.
Shi kamar wanda ake zargi, shi wani ba Aliyu Abubakar MC da ake zargi da cewa na ɗaukar nauyin wake da shinkafa. To ba zan yi amfani da wannan yan mashiri ba. Bai taɓa magana da ni akan wake da shinkafa ba, kuma shi Shehu da ke ciyaman ɗina bai taɓa ce mani yau MC ya kira shi magana wake da shinkafa ba.
So kaga dole ka mai adalci.
To na mashi adalci nan bagiran babu hannun shi a nawa sani, amma idan yana da shi can gehe wannan ne ban sani ba.
To amma yanzu hitar da kun kai da kai da waɗanda ka ɗiba, wannan na alamta cewa ita ga ƙungiyar kun kashe ta a Tsafe.
Ina tabbatar maka da babu sauran wannan ƙungiyar Tsafe.
Babu.
Babu ta.
To.
Honorable, kafin ya maka jefa maka tambaya, nan da muka zauna tare da Aliyu ya faɗa cewa ƙofar ku a buɗe take. Idan an kira ku sulhu za ku yi. To idan mutane ba za ka jefa musu zargin cewa ko kai ma an kira ka ne an shiga ɗaki da kai ba aka rufe shi ne haka ka faɗa wannan magana.
Ai ni kowa sani ni cikakken comrade. Zan baki dama ki bincika inda nake aiki, makarantun da nake aiki Tsafe. Ni malamin makaranta ne. Ni ne aka samu wanda ya kwashe shekara guda bai taɓa zuwa latti ba. Kuma ban taɓa barin makaranta lokaci bai ba. Kuma ban taɓa barin period ta wuce ni ba.
To yanzu mu je a zan so in ji yanzu a ya zuwa yanzu ya kake ganin za a samu daidaito ga siyasar ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe ta APC? Wato farraƙar ta yawa. Har yanzu 'yan ɓangaren Abdulaziz zaka ji suna da shakku na mu'amala irin ta siyasa da 'yan ɓangaren Marafa. Kasuwar hirar Muzakkiru nan, ku da kun ka ƙirƙiro wannan sabga kamin ƙila matsayarka ta canza, yanzu ya zargi cewa kawai ba wani abu kuke targeting ba bayan gwamna kuka son ku haddasa ma matsala. Domin in ka ce Marafa haka targeting, ka sani dai shi talakan Zamfara bai da wayewa cewa ka ilmantar da shi ya zaɓi ɗan wata jam'iyya sannan an dawo zaɓe na biyu ya canza tsari. Don haka kawai target ɗinku ga wake da shinkafa gwamna kuka son ku jawo matsala a ra'ayin shi. Idan ka duba akwai su 'yan ɓangaren Abdulaziz din, misali gidan da kake siyasa, gidan Kabiru Mande, bai da dogon mu'amala ga siyasar gidan Ali MC, kamar ana ganin shi ma wani gida ne na siyasa mai zaman kai ne. Gayan ɓangaren shi Sanata Kabiru Marafa, shi ya kake gani za a kai ƙarshen matsalar wa'anga bambance-bambance irin na siyasa a cikin jam'iyyar APC Tsafe?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya ƙwarai da gaske. Domin ina son in haska maka wani abu wanda ya shahi ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Da kai maganar Muzakiru, sai abun ya ban dariya.
Me baka dariya?
Abun da ya ban dariya, Muzakiru ba ɗan siyasa ba ne.
Ba ɗan siyasa ba ne.
Muzakiru ba ɗan siyasa ba.
Mutumin da ya ikirari nan ɗakin kaji yana magana shekara 28 babu lalurar da ya kai bayan wagga.
Masha Allah. Ai za ka ta samun mutane sun shekaru rututu suna yin irin hudda, amma kansu ya ƙi ɗauka al'amura. To ina so in gaya maka kan Muzakiru ba shi ɗauka siyasa. Domin siyasa ba cin amana ba ce ba. Na san za ka yi mamaki.
A dole in mamaki.
To bari in buɗe maka ita.
To yanzu dai Okay, to buɗe mana, amma dai ka ansa mana tambayar.
A'a, bari in Ehe, ka zan ansa maka tambayar ka.
Okay.
Amma tun da ka kawo sunan Muzakiru.
Na kawo shi a matsayin misali a nan.
Yawwa, a cikin maganar shi.
Kalubalantar ku ne yayi ku da wake da shinkawa. Cewa ba ku da target bayan gwamna, laɓewa ga Marafa da kuke yi kawai ƙarya ce. Gwamna kuka target.
Wannan magana ba wai gwamna ake targeting ba ma, har shugaban ƙasa misali.
Ga yadda kun ga
A tawo fahimta ni yanzu. Saboda ni yanzu ba ni ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar wake da shinkafa, na hita. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ni hita. APC APC ce. Idan ina son APC to ba ni hwatai kansilan APC ya samu matsala. Da shegen wani gida ya kashe ka, a shegen gidan ka ya kashe ka. Ka gane me nake nufi?
Ƙwarai ko.
Ba Marafa ba ya ci, in ya ci, in ma sawa da ya a tsire mu, dan mu ya tsire mu, dan garin mu ya tsire mu, dan uwan mu ya tsire mu, ko ba shi so sai ya ce dan Tsafe local government ne shi.
Haka.
Ka gane me nake nufi?
Na fahimce ka.
To akan maganar Muzakiru. Ai Muzakiru, to ba yaron mai gidan shi, wane ne mai gidan shi na farko?
Kabiru Marafa. Ya kira. Ba ya kira ba.
Ali Bilbis ne mai gidan To daga ƙarshe me ya faru?
Ya faɗa nan ɗakin. Ne.
Me ya faru?
To ba mu sani ba.
Bai guje shi ba, ya dawo ga Sanata Marafa, bai guji Sanata Marafa ba, ya dawo ga Matawalle. To gobe jibi gata in ka zama gwamna zai gudu Marafa kuma zai dawo gare ka, in ka sauka zai gudu ya koma can wurin. Ni ban ɗauki wannan siyasa ba. Ban ɗauke shi siyasa ba. Abinda na ɗauka siyasa, in kana da dama mu yi amfani da wannan damai. Ran da Allah ya anshe dama hannunka, mu je mu ci gaba da neman wata, in ta dawo muna walillahi alhamdu, in bata dawo muna ba mun gode ma Allah.
Kai baka yarda da tsarin siyasa ba ka wanga gida ba ka wanga gida.
A ni ban yarda da wannan tsarin ba.
To yanzu ya za a kawo daidaito?
Daidaito shine Daidai abin da zai kawo daidaito tsakanin wayannan gidajen, a yi mu'amala saboda Allah, domin ba saboda Allah ake mu'amalar nan ba.
tsakanin wayan ga gidajen.
Ina tabbatar maka da cewa akwai jin zahi tsakankanin su iyayen siyasar tamu.
su shugabanni,
Wannan na jin zahin wannan, wannan na jin zahin wannan. Mi wannan zai samu? Ka duba ka gani, ai ko tsafin ai an ban mu baya sosai a siyasa. An ban mu baya. Appointment ake badawa. Kafin ka ji an ce an ba dan Tsafe appointment guda, an ba yan others local government appointment da yawa, domin babu jin zahi tsakankanin su. Yanzu kai nan ɗin nan Allah ɗaya ya san mutum nawa kai ga gwamna aka taimake shi.
Eh to amma yanzu in ka ce an baku baya, kwamishina huɗu gare ku, Gusau ɗaya ta hiku.
Eh.
Kuna da kwamishinan lahiya, kuna da na tsaro, kuna da kwamishinan ruwa, kuna da kwamishina Abu Doctor.
To.
Kwamishina huɗu.
Kwamishina Kwamishina huɗu.
To ta ina an ka baku baya?
To Ina son in gaya maka cewa wayannan kwamishina huɗu din, in ka koma wasu local government ɗin, wasu SASA sun yi su amfani.
Gusau ma bakwai gare su, uku sun kai.
Bari in kai ka Zurmi.
Eh, da na dai so ka tsaya Tsafe, me yasa ka ce wasu special advisors sun yi?
Ya shine ai nake son ce maka.
Ba su taimako ne?
Bari in kai ka Zurmi yanzu, irin Abubakar Justice Daura. Ai kwamishina ne aka mai da shi SA. Kima shi da mutunci shi nan kamar kwamishina yake. Saboda yana taimakon al'umma. Akwai su da dama. Yan tsirin Tsafe ina iya ce maka kwamishina guda gare mu ko biyu ɗin.
Sauran ba kwamishinoni ba ne?
Ba mu kan kurin da ya title ne.
Amma ba su da tasiri ga siyasa.
Ba su da wani tasiri ga siyasa.
Subhanallah. To. Ito yanzu dai yi hitin an saka.
Ka ce a yi don Allah, shi ɗaya ne mahitar da zai sa a daidaita?
Eh, a haɗa kai wuri guda, a tsin gwamna za a yi ma aiki, a yi ma gwamna tsakani da Allah, a ba hange hange su kansu.
To yanzu cikin jagororin nan, wa ya kamata ya nemi a zauna a ɗinke matsalar ga?
Eh, to tsakani da Allah, wanda ya nemi, ya kamata ya nemi a ɗinke wannan ɓarakai.
Cikin jagororin nan na Tsafe, eh.
Cikin jagorori, ai ka san in muka ce jagorori, ba mu da jagoran da ya wuce Sanata Kabiru Garba Marafa.
A ai tsaya ka ji.
Ko muna so ko ba mu so, ina zuwa, ai shi ne babba.
Yanzu ɗan tsahin da ka sauraron wa hirar naka ba zai yarda da kai cewa jagora guda akwai tsahi ba, don har gobe ɓangaren Abdulaziz akwai masu shauƙi da shakku na rashin yarda da jagorancin Kabiru Marafa a Tsahe.
We fine.
Ina zuwa, idan ka dibi yanzu LMC ba siyasar gidan Abdulaziz ya kai ba misali directly. Sannan shi ina da yaƙini ga yadda al'amuran suke bayyane bai yarda da jagorancin Marafa ba. Ganin yake shi ma yanzu kamar tulluwa ce mai zaman kanta. To a kamar magana su kwamishinoni sauran ba ma san muna iya cewa ka haɗa su gaba ɗaya siyasar Matawalle suka yi in ka cire Abu Dakta. Wa cikin waɗannan ganan akwai Ali MC, akwai shi Kabiru Mande da 'yan jama'a ta na gidan Abdulaziz, akwai shi distinguished senator Kabiru Marafa, sannan akwai combination na wa'yan kwamishinonin wa'anda kwamishinonin Matawalle ne don shi suka siyasa. Wa ya kamata a ce ya jagoranci ɗinke wanga bambancin ko kuma barakar da ke akwai ga APC Tsahe?
Mutum guda ba za shi iya ba.
A wa ya kamata ya jagoranta ya jawo sauran?
Eh, abin da zai faru shine, kai kaga yanzu ka kawo magana ɓangaranci. Yanzu kamar ɓangaren Abdulaziz Yari a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, na san akwai shugabanci. Quite okay, na san akwai. Yanzu Kabiru Mande in ka ce mashi ɓangaren Abdulaziz Yari, zai kira duk abokan hulɗar shi, kuma sun yadda da duk abin da zai je ya gayi ma gwamna ko ya gaya ma tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, sun yadda da duk abin da zai je ya yi. A ɓangaren Abdulaziz Yari kenan. To ka ganin ɓangaren ina da yaƙinin zai iya jawo su ya ce musu ka ga inda akala ta koma, ga abin da jagora ya ce, ga abin da ya kamata mu yi. To kuma ina da yaƙinin za su yi wannan. Sai shi kuma ɓangaren guda idan ka auna da kanka.
Wani ɓangaren?
Ɓangaren gwamnati shine ɓangaren da muke da Mamman Ibrahim Tsafe a matsayin kwamishina, muke da Ibrahim Mayana a matsayin kwamishina, muke da shi Honorable Aliyu Abubakar MC a matsayin kwamishina, da shi Abubakar Abdullahi.
A cire Abu Doctor, ai shi yanzu siyasar gidan Marafa yake ba ta gwamna ba.
Dakta. To wannan ɓangaren kuma tunda babu mun cire Abu, to Ali MC ya kamata ya kira su.
To LMC na iya kiran Marafa ya zo mitin misali? Ina kila baka fahimci tambaya ta ba. Dole in dai ana son a samu nasara, to sai ba wai an ce a kashe siyasar gida gida, amma dai dole sai an haƙura an haɗu a ta meeting point. Wa ya dace a ce ya ɗo girma ya kira sauran don a zauna?
Eh, to in ka ga an haɗu irin wannan, an kira an zo an haɗu, to bari in buɗe ma ta gaskiya, kuɗi aka kawo. Kuɗi za a raba, shine za ka ga kansu ya haɗu wuri guda. A raba kuɗi a tashi, kuma grudges ɗin da ke cikin zukatansu a wace. Amma ina mai tabbatar maka da cewa babu wanda yake iya wannan aikin da kake tunanin cewa a kira duka a zauna a ce a mara ma guda baya.
Kana ganin wannan haɗin kan bai yiwuwa a siyasar Tsahe?
Zai samu matuƙar wahala, sai an aje munahuci da jin zahin juna, dan akwai shi.
To mu je.
Honorable, ina gaskiya cewa gwamna ya baiwa Kabiru Mande Tsafe kuɗi guga ne abin da na gugan naira miliyan 10 domin rabawa ga magoya bayan jam'iyyar APC, kuma ya ƙare a gidan Ikira Aliyu Idris?
Nan ɗakin ina ji Disambu Zakiru ya jeho zargin cewa akwai wanda an ba su kuɗin, kuma da an ka ba su kuɗin an ga inda sun ka ƙare.
To alhamdulillah, coordinator na PDP.
Gidan campaign coordinator gaba ɗaya ɗan takarar gwamnan PDP. Wadai ko ya jeho wannan zargin a nan ɗakin.
To alhamdulillah da yake dai,
Kuma dai mu mun san shi mai gidan naka ya ka targeting ga magana ta yi.
eh, to alhamdulillah da yake dai a ido ko bai ci ya san mudu. A nan na ji daɗin wagga magana.
Shi an ba ku miliyan 10 ɗin. Mai gidan ku ya an so miliyan 10 ɗin.
Ban da yaƙinin mai gidanmu ya an so miliyan 10, amma na ga ma'amalolin shi sun canza.
To an so kenan.
Eh, to ban iya ce ma
To amma an zargi ya kashe waya ta yi da an so kuɗin.
To ai shine nake son yanzu in zo maka shi wanda ya zo maka da wannan bayanin. Ka san abin da aka ce idan wannan ma aya ce mai zaman kanta. Idan munafukai suka zo muku da magana, to ku bincika.
Je a kun fasa. Shi yasa muka bincika yanzu.
Yawwa, ku bincika. To kuma sai aka zo daidai wurin da zaka bincika kuma ka samu ansa ka daidai da binciken da kake nema.
To go ahead.
Honorable Kabiru Mande, in ma miliyan 10 aka bashi ko 100 ko nawa aka bashi domin ya zo ya samu mutane ya zauna da su, alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ya yi zaman.
Domin ni ɗin nan, ni Abubakar Sabi'u, Ina gida kwance ya kira ni, ya ce mani in zo, yana son ganina da daddare. Ni je, ya ce man yana da program da zai yi nan gidan shi, nan hwalo na gobe, ka zo. Ya ban kuɗi, ya ce man in je, in ban da data in sa data. Na ce mashi ina da data, domin yana son in yi live update na wannan program ɗin da za a yi. Yanzu haka yana cikin wayata.
Za ka ba mu.
Muna da EXCO na ward 11, babu wani EXCO wanda bai amfana ba wannan ranar, domin ya tara su, ya musu bayani, ya gaya musu cewa ya haɗu da jagora Dr.
Da kuɗin.
Abdulaziz Yari da kuma shi mai girma gwamna, kuma abin da mai girma gwamna ke so a zo a haɗu a yahe ma juna duk abin da mutum yake ji ga rayuwar shi, a yi haƙuri a zo a mara ma jam'iyyar APC baya. Dama su EXCO ne, sun saba tun daga 2010 suke riƙe da waɗannan kujerun na EXCO har iya zuwa lokacin da ake yanzu. Sun saba da haƙuri da ba daɗi, kuma har ma ke ba su misali, ya ce mu EXCO masu biyayya ne, musamman ga jagora mu Dr. Abdulaziz Yari. Ka san an yi lokacin da ɗan ɓangaren Abdulaziz Yari ke cewa shi shehi yake yi ba jam'iyya ba, ba APC yake yi ba.
Ƙwarai.
Ce in mun yi gabas ma aka ce mu dawo yamma, za mu dawo yamma. In mun yi kudu mun yi nisa aka ce mu juyo arewa, za mu juyo arewa. Don haka duk abin da jagora ya zo ya gayi a siyasance, sami ina wa ɗana. Kuma akwai daga ciki a cikin clip ɗin da aka ɗauka na wannan program ɗin, za ka ji su bayanan ciyamoma na ward ward 11 da muke da su da suka yi a wannan wurin.
Na mazaɓ. Za ka ba mu zama aza. So kenan yanzu dai zargin da ake, to ina ɗayan zargin na cewa ana zargin yana zuwa mitin gidan Ikira Mai.
Masha Allahu, shin kace Muzakiru ya gaya maka?
A'a, ban ce ya gaya min ba. Na ce to ba ni ya gaya wa ba.
Eh, ya yi hira a nan wurin. Muzakiru ya yi hira a nan wurin, ya gaya wannan magana. Shin
Kuma bai kama suna kai tsaye ba, amma dai a kalaman shi sun nuna inda ya kame.
to in ma can yake nuhi, bari in gaya maka. A Kabiru Mande, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba maci amana ba ne. Dalili kaushi ne.
Bai hulɗa da ya kira.
Dalili kaushi ne, ina son ka sani.
Okay.
Dalili kaushi ne. A 2010 mai girma gwamna ya nemi gwamna a wancan lokacin. Dr. Aziz Yari ya nemi gwamna a wancan lokacin. Tun wancan lokacin Kabiru Mande yake da hudda da mai girma gwamna. Ya san shi, ya hi sanin shi da kowa Tsafe local government. Domin tun wancan lokacin shi shugaban jam'iyya ne na ƙaramar hukumar mulkin Tsafe.
Ƙwarai ku.
Ya san shi, ya san shi, ya san shi, ya san shi. Amma kwaɗai na an rasa mulki 2019 bai sa Kabiru ya wanke ƙafafun shi ba, ya ci amana Abdulaziz. Ya iske mai girma gwamna gida, ya ce mashi gashi ya zo ya mu baya.
Ya bi gwamnati.
Haka nan ya ta haƙuri, ya ta haƙuri, saboda ba shi da wannan irin wannan kwaɗan ga rayuwar shi. Ya haƙura. Wanda shi kuma wanda yake wannan maganai ya raba rana, ya raba gari da mai gidan shi wanda shi ya mai komi. Idan ya ce ya kira bai taimake shi ba wancan lokacin misali, to ai mu mun sani cewa bai sanya ake kashe kwabo da daɗi ba sai shi zamanin Sanata Kabiru Garba Marafa. Ko kaso ko ya so ko kai ya so, duk inda zai yi siyasa, kai ko ina zai siyasa, sai an jinginta shi da Sanata Kabiru Garba Marafa.
Ƙwarai.
Amma me ya faru daga ƙarshe? Daga ƙarshe sun raba gari, babu kallon abin da bai gayi ba a irin waɗannan gidajen TV.
To ba ka ganin kila wannan yare ne na siyasa?
Eh, to kaga idan har zaka kalli wannan a matsayin yarhe, to shi ma wannan magana Kabiru Mande cewa ya je gidan Ikira ko yaran shi suna zuwa taro ko suna wasu makamantansu.
Ya faɗa cewa suna da evidence cewa suna tura ire-iren ku kuna zuwa taron PDP.
To kaga shi wannan shine sai ya zo da hujja bayyane wadda duniya ke iya shaidawa.
Kaji ya faɗa wa shi bai zargi sai ya tabbatas.
Eh,
Kuma yana sa a bincika mai don tantance. Yanzu yana so kai da bankin wannan.
ina son in gaya maka akwai wata magana da nake son in kulle. Tunda har kai ce yarhen siyasa, to baka tunanin ya yiwu cewa shi wannan kalaman da ya gai akan Kabiru Mande yarhe ne na siyasa?
Na ce ya yiwuwar siyasa ne, ba na tabbatar ba.
Domin ka san idan mutum yana yan abu, ni yanzu in makareci ne, kallon kowa nake makareci.
Yana iya yiwuwa.
In maci amana ne, ni kallon nake kowa maci amana ne. Duk hudar da na hada da kai zaka ci amana ta, saboda ni na san halina ne misali. To ka kalli wannan Zargin da Muzakiru ya zo ya yi akan Kabiru Mande a wannan turbai.
To yanzu dai ina so kai da bankin wannan ga masu kallon hirar ga. Maganar ta'allaka Honorable Kabiru Mande da ake so a yi da campaign director da ɗan takarar PDP na gwamna a jihar Zamfara Kira Bilbis ƙarya ce.
Okay.
Ina so ka yi debunking, ƙarya ne ko gaskiya ne?
Wannan magana ba ta da asali, ba ta da tushe.
Shikenan. A tambaya ta ta gaba, ina ganin nike da tambaya ko? A wannan dai magana ce ina ganin ka canye ta cikin magana ko inda shi Muzakiru ya zargi cewa kuna laɓa da cewa Kabiru Marafa kuke da issue da shi, amma magana gaskiya wake da shinkafa gwamna kuka targeting. So ina ji ka yi clearing wannan cikin discussion ɗin ka. Mu je tambaya.
Honorable, yanzu ina aka kwana game da matsalar siyasar Sanata Kabiru Garba Marafa?
Da ku.
Da mu?
Ku yan Ku yan ɓangaren su Abdulaziz, ai da kun ja daga.
Mu suwa kenan?
In ka saurari hirar da muka yi da Balagago a nan ɗakin, shi ma dai ɗan cahe ya faɗa cewa ina ji ba Naziru Dogo nan a nan wurin ya taɓa ba da bayanin cewa daga cikin dalilan da ya sa su ko kuma su 'yan ɓangaren Abdulaziz Yari a lokacin ba za su yi Sanata Kabiru Marafa, saboda shi ya ce in dai sai da su zai ci zaɓe ya haƙura. So kamar dai jayayya tsakaninku da 'yan ɓangaren Marafa ne. Yanzu wani daidaito an ka samu ya zuwa yanzu?
Alhamdulillahi, shi jagora, ka san jagora ko ina akwai jagora. Idan aka yi magana jagora a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, musamman na siyasa wadda ta shahi ɓangaren shi Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, to ba kowa za ka kawo ba Kabiru Mandani. Ai na gaya maka, ya zo ya tara jama'a magoya baya da kowa da kowa, ya gaya musu cewa za a yi APC daga sama har ƙasa, babu maganai noƙe kowa na ya mallahi, a taro a yahi ma kowa. To matsaya ita ce za mu hito za mu zaɓi APC daga sama har ƙasa, babu wani ɗan takara da ba mu muhata alheri.
Haka. So amma yanzu a kuna ganin akwai yiwuwar za ku haɗu da su 'yan ɓangaren Marafa domin a ƙulle ta a kai ƙarshen matsalar?
Wannan shi ya komi sauƙi. Shi ya komi sauƙi. Na san Kabiru Mande mutum ne wanda yana da tunani da nazari. In an neme shi zai je, amma ni na san mutum ne wanda ba shiga duk huɗu da ba a kuma neme shi ba. Amma yanzu ita wannan huɗu ai an neme shi. Dalilin da yasa ni ce maka an neme shi, shi ko da yaushe shirye yake da ya anshi umarni hannun shugabannin shi, musamman Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da kuma shi mai girma gwamna. Kuma ka ji na ga maka cewa sun yi magana akan cewa a tai a haɗu da duk wa'annan mutanen na ɓangaren shi da ma sauran al'ummar da yake da iko da su ya isa da su, domin a gaya ma kowa cewa ranar zaɓe a hito a zaɓe APC SAC. Kuma wannan ita ce matsayin Kabiru Mande.
To, mu je tambayi ki don wannan ma ya canye ta.
Duk waɗannan rikice-rikicen, kana ganin jam'iyyar APC ba za ta samu wata matsala a Tsafe ba?
Sai ka ji ana kiran koyaushe suna jaddada cewa a kada fa ayi underrating abin da ya kira kai. Shin wai ku kuna ma kallon ya kira matsayin barazana a siyasa?
Da Allah.
No, tambaya ce, kai dan cahe ne.
Ni dan Tsafe ne. Ni wallahi ina ga maka ban taɓa tunanin cewa ya kira na iya kawo ma APC wata matsala a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ba.
Baka taɓa wanga tunanin ba?
Wallahi ban taɓa ba, saboda shi kan su kansu yan PDP, su kansu yan PDP sun san wane ne shi. Baka ga taron da aka yi ba jiya? Ka bi sashen yan PDP da muke da su a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, za ka ga bayanansu akan Ikira.
Me suke cewa? Based on wanda ka karanta.
Eh, irin kauran guga ta ba da rijiya ta ba da ruwa guga ta hana.
rijiya To.
Shi kan shi yana da ƙalubale, ƙalubale ma mai yawa, wanda ni ban kallon shi a matsayin a kawo maka Marafa, Sanata Marafa, a kawo maka Ikira, kana ɗan Tsafe haka tsaya dautin ka ce wai baka da ra'ayi akan Marafa. To wace kalai ruɗuwa ta kama ka?
Gaskiya. So don haka kana ganin
Ni da haka nike ina ga maka cewa in Allah ya kai mu ranar zaɓe, ko da za a ce maka ƙarfe 11 ta yi zuwa 12,
manuniya za ta fara nuna.
Manuniya ta ma nuna, ta nuna. Ai ka duba tarurrukan da muke yi da tarurrukan da suke yi. Wannan shine gaskiyar magana. Ba mu da wata barazana. APC Tsafe Local Government ba ta da wata barazana kowace kalar jam'iyya.
To amma me ya kamata daga ƙarshe a ce su jagororin jam'iyyar APC sun yi domin samun haɗin kan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar ta Tsafe?
Eh, to abin da ya kamata a ce sun yi, ni a nawa ra'ayi shine su taru su zauna, duk da ina ga maka zai yi matuƙar wahala, zai yi matuƙar wahala, amma dai duk abin da kowa ke ji, su taru su zauna su yahe ma juna.
Shawara. ra'ayi,
In ma ba su yahe ma juna ba, can matsalar su ce. Mu dai damuwanmu nasarar jam'iyyar mu, nasarar shugaban ƙasa, nasarar mai girma gwamna, nasarar sanata Marafa, nasarar 'yan majalisunmu na tarayya da 'yan majalisunmu na jiha. To in an ci zaɓe, can su je su ci, su yi dambe, su ma duk abin da za su je su yi.
can su ci gaba da
Amma su zo kamar yadda aka saba wancan lokacin, lokacin Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, za ka ga cewa babu irin wayannan ƙalubalen.
Babu.
Babu su, saboda an yadda da shugabanci, cewa jam'iyya ke shugabanci. Yanzu kuma Alhaji, harkar ta zo 'yan siyasa kamar sun rena aikin jam'iyya, koko suna ganin sun samu dama ne, suna da kuɗi, kamar sun zarce ƙarhin jam'iyya. Saboda wannan gwamnatin ta taimaki 'yan siyasa ƙwarai da gaske. Wanda dama kuma ka san shi ɗan siyasa daga lokacin da ya ga ya fara samun kuɗi, to sai ya ga cewa ya daidai yake da ya nemi waccan kujerai, daidai yake nemi waccan kujerai, to sai ya fara kawo tarnaƙi cikin al'amari. So shawara ta, su zo su haɗu, a haɗa kai wuri guda da su da mu matasa da iyayenmu mata, domin a ci da gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun gaba. Fatanmu shine a ci zaɓe.
To Honorable, muna godiya da ka samu dama muka yi wannan tattaunawa wadda ba ta yi tsawo sosai ba, amma dai tana ɗauke da muhimman bayanai waɗanda kila zai alamta cewa an kusan samun walwale bakin zaren na kai ƙarshen wannan turjiya da ake samu tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, da kuma bayyana ma duniya da kuka yi cewa a kusan kun kai ƙarshen yi ma ita wannan ƙungiyar ta wake da shinkafa ta waye a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe domin fuskantar nasarar ita jam'iyyar APC kafatan. A madadin abokan da suka tako maka baya da abokiyar gabatarwa ta da kuma wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.